Kaddara ko ganganci.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tattaunawa da bazawara ko bazawari. Kuma idan ba a manta ba, mun tattauna ne tare da wata baiwar Allah inda muka fara jin irin kaddara ta ko kuma ganganci. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda wato naƙuda ta kama ta, kuma za mu ji yadda ina aka haihu a ragaya, yaya al'amarin ya kasance. A madadin masu sauraro, mu ne miki lale marhaban a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
Na'am, to a wancan karan mun ji mun tsaya inda naƙuda ta kama ki, ya aka yi a wannan lokacin?
To daga lokacin nan yana kallo na ina ciwo, bai dai ce min ƙala ba, ya zo zai shirya zai fita haka, sai na aika yarinya ta, sai na ce je ki ce ma babanki ya zo. A haka na shirya yara suka tafi makaranta, sai ya zo. Sai na ce ina naƙuda amma in na ji ba zan iya ba, zan tafi asibiti. Sai ya ɗauko 200 sai ba yarinya na ya ce ta ba.
200?
Eh, sai ya juya ya tafi. Ya tafi ina nan ciwo ciwo, to akwai wata yayata. Kuma haka aminci ya ma ya shiga tsakaninmu, to tana abincin sayarwa.
Na. Eh.
A lokacin nan ita take aiko min da abincin da zan ci wallahi.
To ya yake, ya kuke da sauran yaran gidan?
Sauran yaran kawai abin da ya samu zan yi in basu.
Ya daina ka abinci ma?
Yana ɗan kawowa amma rabin kwano ce zai bamu, ya ce da safe da rana gwangwani 4 da daddare gwangwani 4.
Yanayi ne ya canja ko kuma kawai neman auren ne?
Mu biyar, ba wani yanayi da ya canja.
Da kuɗin da komai.
Yana ma ya ma fi samu a lokacin.
A lokacin, amma ya matse ya daina.
Eh. Eh, wallahi kan cin mai da yaji har sai da baki na ya zage. A farko mutum ne zai siyi nama na 10,000 ya samu a firiza. Ba wai in gobe na ce ya ƙare ba ruwan shi.
Ba ruwan shi, amma sai ga kin dawo kin naɗe da mai.
Zai jera buhun shinkafa uku, eh, har baki na sai da ya daɗe. Na samar da ido. To da ya zo ya ba da ɗari, ga kuɗin.
Eh, kuma ga kuɗin.
Ya ba da 200 nan sai na karɓa kawai. Sai na ce da wannan yarinya ta je ta kira min wannan sister ta, ta je ta kira ta, sai ta zo ina kwance haka a bakin gado, sai take ce a'a ashe ma naƙuda ce amma bata kankama ba. Sai kawai na ce mata, na gyaɗa mata kai saboda na juya baya, ni kuma gumi ne wani na bin wani.
Eh, ke kika san dai me kike gashin da kike karɓa.
Sai ta ce eh bari to ta je ta faɗa gidan baban shi.
Mm.
Tana fita sai na sauko daga gadon, ina durwa kawai sai na haihu.
To.
Ina haihuwa sai yarinya ta fita ta ce ta zo na haihu. Sai ta zo ta ce to ashe ma kin kusa. Kawai sai na ce ai jinki nake kawai, a lokacin nan gumi ne wani na bin wani. Sai ta zo na sa ruwa, daman zan wa yara wanka ma na ji ba zan iya ba. Ta sa ruwan nan sai ta ce to in fito in wanka kawai, ɗau miƙe wannan zan kawai jini ya balle kamar an buɗe famfo.
To.
Sai na maza na tsugunna. To ni dai wannan wanka ma zai ƙofa ɗaki kawai na ɗan fito na ɗan ɗauraye jikina kawai na koma ciki. To daga nan jini ya ci gaba da zuba. Ta yi aka kira nan nurse ɗin, yarinya ce ma ta shiga ta ce umma ta haihu, ta shigo ta yanke cibiya aka gyara da ban duk na tanadi komai, rigunan yara, Dettol, pat, duna haɗa komai nawa na haihuwa. To aka gyaggyara komai aka yi wa yaro wanka. Na kwanta, ina nan kwance jini ne yake ta zuba har ƙarfe 5 ya da daga aiki.
Mm.
Da ya da daga aiki sai mata ƙanin babanmu ta zo sai ta ce wane jini ne fa yake zuba.
Mm.
Sai ɗauko 500 ya ce gashi mai allura tsai da jini.
To.
Sai na aika aka kira maƙocin nan ta nurse, sai na ce anti gashi ai man allura, sai ta duba ta ce ba zan miki allura ba, idan jinin ki ya ƙare fa dare ake ji, ku tafi asibiti.
Eh.
Sai na ce to wannan ya ƙanin babanmu sai ta fita tana ta tsaida haka a daidaita stasi ne, sai wani dattijo da yake kallon gidanmu sai ta so ce ke idan ba za su ba man ki ƙara musu kuɗin man. Sai ta ce ko nawa ne ma inda za su ba za mu je. Kaji mata gidan abin da ya same ta, sai taya ta suka tsaye da mai tasi. Muka tafi, na ce kawai mu tafi Murtala tunda yanzu babu mutunci ina za ni Aminu Kano. Na ce mu tafi Murtala.
Eh.
Muka tafi Murtala, muna zuwa kin san matsala kuma a gida mace ta haihu.
Mm.
Sai suka ce su ba za su duba marasa lafiya ba, operation za su shiga. Muna nan to ba ina ma tashi da aka ɗaga ni wallahi haka nake ganin mutane kamar kitsai da jariri.
Eh.
Haka nake ganin manyan mutane.
Subhanallah.
Haka aka rurruƙo ni. Ana riƙo ni, akwai wani wan baba shi kusa da gidanmu. Sai ya hasala saboda duk ya san matsalar da ake ciki, sai ya tafi gidansu.
Mm.
Sai ya ce da babu shi ce hajiya kin san matsalar kwa da matar yaron nan take ciki? Sai ta ce me ya faru? Kin ji yanda aka fito da ita. Sai ta ce ai ya ba su kuɗi su yi allura tsaye da jini. Sai ce uban 500 ɗin da ya ba su.
Mm.
Ke na yadda ke kike ɗaure yaron nan gini waye waye ganin ga faɗa saboda shi yana da zafi. Ya fito ya taho shi. To a lokacin nan baban shi da ya ji sai tashi wansa.
Mm.
Da ma ƴan uwa cousin haka sai suka tafi.
Duk sun san cewa wannan abin yana faruwa da iyayenki da kowa, duk an san yanayi ya canja, amma an taɓa zama an yi
Duk sun sani, eh, wallahi sun sani baban shi zan kirawo shi.
Ni iyayena sai su ce in yi haƙuri saboda yara.
Eh, nashi kuwa fa?
Nashi mamansa ba ta magana, Allah ya sani.
Mm.
Babansa in ya zo, in na ce baba an yi kaza an yi kaza, gashi a zaune. Sai ya ce wance ki yi haƙuri, Allah baya zalunci. Sai ya ɗauko abin da zai ban ya ban. Ko ya tafiya shi, shi kuma ƙala ba zai shi kuma in ya kalle shi ce ka haifa fa, wane ka haifa, sai ya juya ya tafiya shi.
Sai ya baki, ƙyale.
Dan gaskiya da yawa ma ni zubin haka in dare zan ce ma ku je ku ce da baba ba mu ci abinci ba ko muna son kaza, zai ɗauko kuɗi ya baya a kawo.
Eh.
Yana zuwa dattijan ne ya ce muna ina, aka ce muna ciki, ya ce to mu zo mu tafi Aminu Kano. Yanda ya ga an kamo ni wallahi kuka ya ringa yi. Ya ce sannu sannu, yana taimun sannu, ya ce a tafi Aminu Kano. Ya ka wuce da ni da wansa da shi baban ya koma gida muka je. Mijin wata ƙawata ne ma da ne mata waya wurin aikin mu ɗaya ta zo, shi ya ɗauke ni a motarsa muka wuce Aminu Kano, muka je magariba tana yi.
A lokacin kina aiki kenan?
A lokacin nan ina teaching.
A gidansa? Eh.
To da ya daina duk wani abubuwan bana damuwa, kawai in aka yi salari zan shiga kasuwa duk in siyo abin da nake buƙata.
Tunda siyayya.
Eh, to amma yau da gobe sai Allah.
Gaskiya kuma ga yara.
Kuma ya riga ya har yaran nasa.
Nasa Ga naki
A'a, wannan yara su a lokacin nan, lokacin da muka rabu suka rabu da uwarsa, daga yi musu dai shayi sai suka koma gidan kakar. Eh, to tun daga nan dai sai dai haka su zo dai in sun zo za mu zauna.
Lokaci zuwa lokaci.
Eh, shikenan ina da abun ba su zan yi in kai musu nawa ne sannan a hannuna.
Nakin ne kawai, eh.
To muna haka na zo muka je Aminu Kano, da muka je asibiti likitoci bakwai ne a kaina.
To.
Suka ce gaskiya babu jini a jikinta. Aka yi min allurai, aka samun ruwa take nan. To daga nan sai aka ce to ya je ya biya kuɗin gado. Dole sai an ƙara min jini. Sai ce shi fa ba zai biya ba.
Shi mijin naki?
Eh, shi kawai a yi ma bil ɗin abin da aka kashe a lokacin da abin da aka yi min, kawai in taso mu tafi gida.
Kai?
Likitocin, wani likita harzuka ya ce a'a, ya za ka ce ta taso ku tafi gida a wannan yanayin da take ciki? Ya ce aka yi aka ya shigo ma ɗakin, ya ce shi ba zai shigo ba. Likitan haushe kawai sai ce wallahi sunan mama ta gare ta, wallahi zan iya mata komai, ina da kemis zan mata komai kyauta. To a lokacin nan wansa ya shigo, wan yayyaye ya shigo ya ki. To akwai wani dakta abokinsa ne sai ya shigo, sai aka gaggaya dakta din, sai ya shiga ya ce malam ka je ka biya kuɗin gado. Aka biya, ba inda za ta, ina baka da ita haka waye waye. Ya je da ya biya. To daga lokacin nan sai wan ya ce to yanzu kaga tunda an kwanta da ita mu je mu samu abu mai laushi a kama ta ta dan ci, tunda ba abin da ta ci tunda ta tun 11 sahur na safe har gashi 10 na dare.
To. To.
Sai ce shi ba abin da zai siya, shi biredi zai siya. Sai wan sai ce to ya za ta yi da biredi a wannan yanayin? Sai ce shi dai biredi zai siya. Da haka sai wansa ya ce je ka siyo biredi. Ya je siyo biredi, likitan nan ya tashi ya je gidansa ya ɗauko madara, Bournvita, Lipton, shuga da kofuna da cokali, ya zo dai a basket haka ya kawo, ya ce da wata nurse ta haɗa min in sha. To ni dai na san ta haɗa min tiɗin, ta ɗago kaina na sha ruwan tiɗin na koma. Daga nan da aka jima na ma tashi zan je in fitsari, daga nan ni dai na san haka na tafi zan kamo koren wannan abin da suke zagaye mutum kawai.
Eh, kuma baki ƙara
Daga nan dai na faɗi, ban ma san ina ne kaina ba, kawai na suma. To daga nan da dai suka zo suka daɗa raja a kaina, na samu na farfaɗo. To daga nan aka ce to dole za a ƙara jini. Sai ya ce to a gaya maka kuɗin jini. Sai suka ce su ba sa sai da jini, kawai sai da tsoraka. Kin ga tun da ranar da ya ba asibitin nan ban ƙara ganin shi ba. Yara a unguwa biyu suka zo suka bayar, ƙanina ya zo ya ba da ɗaya, aka ƙara min jini.
Aka yi dai gande-gande.
Bai ƙara Eh, bai ƙara zuwa asibitin ba. Sai ranar da za a sallame ni kwana 6 ya zo ya ce ai mabila, aka biya, aka ce 30,000 ko 30 ne ya biya a lokacin nan. Sai tun a lokacin da muke cewa kin cinye kuɗin sunanki.
To.
Kin cinye kuɗin sunanki. Idan kawai ina jin shi wata wo gida na zo washe gari ranar suna da na ce ni ba taron da zan yi.
Kai.
Baban sai aiko yaya, na ce a'a ba zan yi taro ba. Sai ya ce to ko ba za a yi taro ba ai na gida za su zo. Me ya bayar? Na ce ba abin da ya bamu. To baban ya dinga yi faɗa kayan barka ma ana gobe suna da muka da gida, ina rigunan yaro da waye da waye, bai siya ba. Wansa ya bada kuɗi, matarsa ta je ta siyo, a nan sa ta karɓi da shi. To washe gari ma ce ba zai bayar ba. Baban da ya je dinga yi faɗa, sai ya zo ya same ni na fito da wanka, kawo abin da za a zuba muku shinkafa. Ni dai ban kula shi ba.
Ai shi ya fara bada awo yanzu?
Eh.
Auna abinci.
Eh, sai ni dai ban kula shi ba. Ya gama surutun shi ya fita ya kawo shinkafan nan ya zo ya ajiye, kuma da duk sunan da za a yi buhu zai ajiye mana da katan ɗin taliya. Ya zo ya auna ko kwano 5 ce ya ajiye, waye tafiya shi, ni dai ban kula shi ba, ina ta kaina. Na yi wucewa ta.
Daga nan haka abu ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. Haka zo ni dai dama rabona da mutumin nan tun ciki yana wata 2. Har na haifi ɗan nan, har na yaye shi, ina kallon shi yana kallo na, na ma cire ba ni da auren a raina.
Ga auren amma Ya yi auren lokacin?
Eh, kawai na cire ba ni da auren. A lokacin nan bai yi aure ba.
Yana ta neman
A lokacin nan baban shi ya ce ba zai ba, saboda ya san ba zai adalci ba.
Eh.
To daga baya sai baban ya zo ya ce, na ce na je na samu baban, na ce saboda ni tsananta mu ya ƙara yi.
Eh.
Na ce dan Allah ya ƙyale shi ya auren sa. Baban ya ce to. Ranar da za a kai kuɗi ya zo ya ce an gaya, ya gaya min za a kai kuɗi, na ce ban san komai ba akan auren shi. Ya ce to za a kai kuɗi, na ce Allah sanya alkhairi. Ka je aka kai. Aka zo dai aka yi aure aka tare. Bayan a kafin ma a ta tare an ɗaura aure ranar nan da sallah ne. Na biya gidan yarinyar bazawarar da yake nema muka gaisa. Na kai mata yara suka gaisa, ta karɓe ni hannu biyu muka ta mu. Daga nan sai je ce da ita ai ka ta ƙara yadda da ni.
La.
Zan hana auren.
Eh.
Shikenan kawai ni da man daga nan ban ma sake waiwayar su ba. Yana aka ci gaba a haka. Ta zo ta tare, ban san ranar tarewa amarya ba, ban san komai ba, na ga dai kawai ana shigo da kaya. Tunda ni a lokacin ma baya min magana.
Mm.
Aka ci gaba da haka. Amarya ta zo ta tare, sai a ce amarya ta ba mu taliya ɗaya ko kuma Eh.
Amarya ce mai kula da kayan abinci.
Eh, duk suna ɗakin ta, sai dai in za mu dafa a ce ta ba mu taliya ɗaya ko ta auno mana shinkafa ko ta bani kananzir ko ta bani magi.
To. Duk dai wani abu da take komai.
komai, eh. Muka zo ana haka, zan karɓa in na dafa wani zubin ba za ta isa ba, to rai shida.
Gaskiya.
Sai dai ni in nemi abin da zan ci. Muna haka muna haka.
Ita kuma ta dafa abin da take so.
Eh, dan da ya siyo mata doya ma ita ba za ta iya ci ba.
Mm.
Ba ta ci saboda tana shuga, aka ce mu a ɗauka a kawo mana, mu kuma muna so a lokacin aka hana mu.
Mm.
Da ta ce ba ta ci aka ɗauka aka kawo mana. To kuma aka kawo doya na wajen guda 5, to kuma rana ita ce dare ita ce.
Doya dai.
Eh, aka ce sai mun cinye wannan doya. Za a canza mana abinci.
Daga za ku je ƙara
Eh, wallahi a lokacin nan tsabar bakin ciki idan na kwanta bana iya bacci. In abin ya yi min ciwo ina kuka, yara su zagaye ni. Ce ki ya haƙuri.
Suna baki
I wani yaro na cin Allah da in na girma in gina miki gida in ɗauke ki daga nan. Sai in yi dariya. Haka muka yi ta. Idan ya shigo ɗaki na a lokacin da yake shigowa, wallahi a zaune zai kwana.
A zaune?
A zaune.
To gyangyaɗi baya gyangyaɗawa?
Baya yi. Ni kuma a wannan neman auren wallahi na fito daga ɗaki tsakar dare da ni ba ni da tsoro, na ji kamar ana taka saman kwano, ina fito aka watsan abu a baya.
To.
Na duba na ga jalof ɗin makaroni ce kuma sama ne ba ma ƙasa ba. A'a.
Jalof ɗin makaroni daga sama?
Eh, daga sama. Daga saman kwano, eh, tsakar dare.
Aka watso Kin ji alamun mutum?
Wallahi ni dai kawai na ji kamar ana taka kwano haka kakas kakas, kamar irin a hau gyara.
Eh, ana tafiya. Na gane.
Sai na leƙo in ga me wajen ƙarfe 1, ina leƙo aka watso min abu haka a baya.
A'a.
Da safe sai na shiga makota sai nake eh makaroni.
Dafaffiyar taliyar?
Sai nace baba waye yayi makaroni a gidan nan makotan mu?
Eh.
Dan suna sai ce makaroni, sai ce ba wanda ya, sai ce ni to ne, sai ce wani abu ne, sai ce in da man so nake kawai zan ci.
Eh.
Sai kawai na ban magana a haka. Ana haka ana haka kullum mugun mafarki.
Eh.
Ga yarinya ta kuma ta zo ba ta da lafiya kafin ma da tsohon cikin nan kamar wannan ta samu matsalar mutanen ɓoye.
Mm. To.
Ciwo ciwo ta tashi ranan nan ki tashi an ce a sauka da ni daga bene an waye sai tun dai bacci na kai na tashi na ce menene, na haska torchlight sai na ga hannunta a jike da ruwa, kafar ta jike da ruwa.
Irin abin nan. A'a.
Sai na ce ina kika samu ruwa? Sai ta ce wai ni ma haka na gani, ni ma ban sani ba, ba tafi wannan ba. Sai na tashi sai na sauko ƙasa yana ɗakin, sai na ce zo ka ga jikin yarinyar nan. Sai ya ce me zan muku?
To.
Jin me zan mana ɗin nan ƙarfe 2 dare.
Mm.
Sai zuciyata ta hasala, sai na je na buɗe gida kawai na fita, sai na tafi gidan baban shi na kai ta. Hannunta jijjike da ruwa kamar kin zuba mata ruwa ya jike da ƙawahunta.
Lokacin a kishiyar ta zo ko bata Eh, baya ne kenan, eh.
Bata zo ba, sannan ana neman auren eh baya ne wannan.
Mm.
Aka zo aka kirawo wani malami ya zo ya mata ruqiya, tana ta cewa ma ni na san abin da zaki hawa, na ce Allah shine masani.
Eh.
To daga nan dai an samu sauƙi wajen ƙarfe 4 wansa ya zo ya rako mu muka shiga gida. A lokacin Ban gane ba.
Amma baki gane wanda ya zuba zuban nan ba. Mm.
Shikenan aka zo wansa da ƴan uwansa gaba ɗaya ma suka daina man magana a kaina.
Mm.
To shi wani ƙanin sa yake cewa to wai da yake wannan abun ma waye waye da shi ba wancan mace ta waye da shi yake wannan ɗagawa da waye da waye. Sai ne da na ce ai duk wannan yanayin ya huce. Ka san ɗan adam mai na mantuwa. Aka zo da haka haka muka zo.
Mm.
Bayan wannan muka zo muna zaune amarya ta zo ta tare komai sai dai ta bamu.
Kamar yadda ta biya kuɗin nan.
Eh. Eh, ta zo ma ga ta ƙazama.
Ita ma ba a rabu da bukar ƙara haifa
Aka zo na rantse da Allah wanke wanke sai ta tara na kwana 3.
A a a.
Sai na ce me yasa? Sai ta ce wai sanyi.
To.
Wasan nan watan January sai in sa yara na sun ce ta fito da su yara na su wanke mata. Sai su wanke mata.
Ana haka ranan nan babanmu ta zo ranan Sunday. Muna ƙasa muna wanki ne da ƙanwata, sai ya turo yaro da nama haka cikin leda. Sai yaron yana so ya shigo, yana tunanin shi kuma ba ni aka ce ba. Sai na ce wance kin ga yaron nan so yake ya shigo. Ga inda aka aike shi, nace ni kuma ya ganni, nace i sauri mu yi mu gama mu bar wurin. Muka yi muka gama muka bar wurin, yaro ya shigo ya bata. Ta ja farfesunta ta yi tuwon shinkafa ta miya agushi. Ni kuma bani ma da abin da ba a bani ma abin da zan dafa yaran ga Islamiyya za su tafi i.
Nan kuma ga nama.
Sai babanmu ta zo haka sun zo wani biki sai ta biyo. Sai yaro na ki ta ce ni yunwa nake ji, ni yunwa nake ji.
Irin abin yaran.
Sai babanmu sai na ce wallahi bani da ko kwandala. Sai ta ce to yanzu abin da za a yi ga ₦100. Sun ce to ku je ku siyo gari da siga. Suka je suka siyo, na jiga suka sha, na ce su tafi makaranta. Aka hawo da abincin na aka kawo babanmu. Na ce ga abinci ki, sai ce ba na ci, ta ce ba yaran su ci. Na tashi zan rakota yana tsaye, ta ce masa sannu, bai ma ansa ba.
Ko gaisa ba su yi ba.
Bai gaishe ta ba wallahi.
Subhanallah.
Ta ce masa sannu ma bai ma ansa ba, ta zagaye shi ta wuce ta tafiyar ta. Daga nan haka dai abu ya dinga ci gaba. Ni kuka in na tashi wallahi na kwanta ƙarfe 9 bacci. 11 na gama bacci.
Na dare.
Eh, zan tashi in yi alwala in sallah, in ta sallah, in ta sallah har asuba.
Da addu'o'i.
Eh, da addu'o'i har asuba. Haka muka yi ta. To ranan nan ina da lecture a kwaleji. Sai na ce mar zan tafi makaranta gobe tun da daddare. Na ce ka ba mu abin da zan dafa musu da rana saboda ba na son in tafi in bar su ba abincin rana.
Ba abinci.
Eh, sai mana shiru. Baban na safe balle na rana. Da gari ya waye sauran naira ni ko 140 ne, sai na ɗauki ɗari na ce su siyo biredi, su siyo shuga, su siyo Lipton. Suka kawo, na zo na tafasa na ba su suka sha suka tafi makaranta. Na gama abin da zan na sauko na ce maka ga na ce ka bayar zan dafa masa abin da zan tafi makaranta, bi min magana ba. Na wuce ne tafiya ta, na kai mukulli nan makota da suka da uniform ɗinsu. Da suka dawo suka sa uniform suka tafi islamiyya, suka je suka dawo. Sai 6 saura na dawo. Ina dawowa na shiga karɓar kiɗi na, sai wata mata makwacin mama ta sai take cewa baki kyauta ba wance, kin tafi kin bar yaran nan baki ka musu abinci. Sai na ce wallahi kin ji kin ji tunda duk sun sani mama.
Eh, da zan.
Sai ce mun ba su abinci a nan sun tafi islamiyya sun je sun dawo. Da suka dawo sai na shigo, ina shigowa gida sai na ga yara ta saman bene suna liƙi. Nan an yi abinci.
To.
An sa salad da kirim ga farfesu an yi, yara suna ta liƙe ta saman katanga.
Suna ta leƙowa suna leƙon abin.
Eh, ina shigowa sai na karo da uwarta, sai na ce sannu, bata yi magana ba. Sai kawai na alwala na hau sama, ina hawa sai suka ce umma ba mu ci abinci ba tun shayin safe sai dan abin da aka ba mu a nan gidan su mama. Sai gaba ɗaya zuciyata ta dugunzuma. Sai na ce ku je ku kira mun baban ku, je ku kira baban ku ya ba ku abin da za a dafa. Sai ce ba zai, a'a, sai na ce ku je ku kira, sai suka da suka ce ya ce ba zai zo ba. Sai na ce to ku je ku ce ba ku abin da za a dafa sai suka da suka ce ya ce ba zai bayar ba. Sai zuciyata ta dugunzuma. Sai na ji maganar shi a ƙasa haka, ya zo ɗakin ta ya leƙa yana wa ƴan uwanta magana da waye. Nan kuma tana ciwon ƙafa, an ce ni ne asiri take ciwon ƙafa.
Eh.
Shikenan sai ya hau sama sai ya ɗaga labule. Kawai raina da ba sai na ce in an yi duniya dan manzon Allah. Daga yau in Allah yadda alfarman annabi na gama zama da kai.
Sallallahu alaihi wasallam. To, masu sauraron mu ga lokaci ya kwaso kuma haka za mu tattara ina mu ina mu wala Allah sai wani jikon idan Allah ya kai mu, ko kuma in ce sai wani sabon shirin za mu kawo muku ci gaba na wannan labari mu ji yadda abin ya karkare. Da fatan wato masu sauraro dai za ku yanke hukunci na kaddara ne ko kuma ganganci. A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Asma'u Sadiq Baby Nice nake cewa mu huta lafiya.
Kaddara ko ganganci.